Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine tare da tawagarsa sun isa babban birnin New York da ke Amurka domin halartar babban taron nan wanda aka fi sani da Nations Unies. Ana sa ran Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine zai gudanar da jawabin shi a ranar 27 ga watan Satumba na shekarar 2025. Shin me kuke sa ran Firaminista zai tattauna a wajen wannan taro dangane da ƙasar Nijar? Karon farko dai ake sa ran Firaminista Ali Lamine Zeine zai yi jawabi a wajen wannan babban taro, inda a shekarar da ta gabata Bakary Yaou Sangare ne ya wakilci jamhuriyar Nijar domin gudanar da wannan taro. Ana sa ran dai a wannan karan Firaminista Ali Lamine Zeine zai tattauna batutuwa masu mahimmanci dangane da abubuwan da ya shafi ƙasar Nijar. Mutane da yawa suna sa ran abubuwa da dama Firaminista zai yi magana akan ƙasar Nijar. Amma kafin mu je mu zayyano muku abubuwan da ake tunanin Firaministan zai yi magana a kansu, za mu fara magana akan wani abun kumyar da aka gudanar a wannan rana ta yau da aka fara wannan taro. Babban abun kunyar da aka yi a wajen wannan taro shine yadda aka hango shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya iso wajen wannan taro, sai da ya shigo daidai inda zai ma shugabannin ƙasashen duniya jawabi, sai yake nuna cewa wai ya ma baro takardar da zai gudanar da wannan discourse ko kuma jawabi, inda wasu suke kallon cewa wannan babban al'amari shi ke sa manya-manyan ƙasashen duniya suna raina ƙasashen Afirka. Ta ya za a yi kana wakiltar ƙasa guda kuma za ka isowa wajen da za ka ma manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya jawabi, ka nuna wai ka ma manta takardar da za ka gudanar da wannan jawabi, sai daga baya za a kawo maka wannan takarda? Wannan yana tabbatar da cewa baka san muhimmancin abin da ya kai ka ba, tunda har za ka iya manta jawabin da kake so ka yi a wajen wannan babban taro na manya-manyan ƙasashen duniya. Wasu suna ganin cewa wannan abun bai kamata ba a ce an gudanar da shi a wajen wannan babban taro, wasu kuma suna ganin cewa wannan mantuwa ce, kowa zai iya yin ta. Shin ya kuke ganin wannan abin da ya faru? Mu je kuma cikin shirin namu gadan-gadan ku ji abubuwan da ake tunanin cewa shugaban ƙasa ko mu ce firaministan ƙasar Nijar zai tattauna a wajen wannan taro. Cikin wannan jawabi da firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine zai gudanar a ranar 27 ga wannan wata da muke ciki a wajen wannan babban taro wanda ake gudanarwa na ƙasashen duniya, ana sa ran firaministan zai zayyana matsayin ƙasar Nijar akan manyan batutuwa da siyasa da tattalin arziki a duniya. Tambayar anan ita ce, me kuke sa ran ji daga bakin ƙasar Nijar, kuma wane batutuwa kuke so Firaminista Ali Lamine Zeine ya mai da hankali a kansu a wajen wannan gagarumin taro a gaban manya-manyan ƙasashen duniya? Waɗanne batutuwa ne kuke so ƙasar Nijar ta tado a gaban manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya? Duk wasu manya-manyan shugabanni na ƙasashen duniya suna zaune a wajen wannan taro, Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine zai yi magana. Ku gaya mana a ra'ayinku waɗanne batutuwa ne kuke buƙata a ce Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya ɗauko su a wajen wannan taro. Wasu masana tuni sun yi hasashen cewa Firaministan ƙasar Nijar in Ali Lamine Zeine zai yi maganar tsaro ne a yankin Sahel da kuma yaƙi da ta'addanci da ya addabi waɗannan yankuna na Sahel da kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen AES wanda ya haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso. Masanan kuma suna sa ran cewa Firaministan ƙasar Nijar zai bayyana matsayin Nijar akan manya-manyan ƙasashen duniya wanda ya kama daga Rasha, Iran, China, Faransa da kuma ƙasar Amurka. Kun san da cewa ƙasar Nijar ita dai ta fi mai da hankali alaƙarta da waɗannan ƙasashe wanda suka haɗa da Rasha da China da kuma ƙasar Shin. Za a iya cewa ƙasar Nijar ta fi mai da hankalin alaƙarta akan waɗannan ƙasashen. Ana sa ran dai Firaministan zai bayyana matsayin ƙasar Nijar dangane da alaƙa da waɗannan manya-manyan ƙasashe na duniya. Ana sa ran Firaministan ƙasar Nijar in zai taɓo ɓangaren tattalin arziki da albarkatun ƙasa da ci gaban masana'antu a cikin ƙasashenmu na Sahel, musamman jamhuriyar Nijar, da kuma matsayin Nijar akan ci gaban yanayi da kuma ƙalubalantar muhalli. Ana sa ran dai duka Firaministan ƙasar Nijar in zai tattauna waɗannan batutuwa a wajen wannan babban taro da ake ƙoƙarin gudanarwa, wanda za a iya cewa a yanzu haka ma ana tsaka da yin wannan taro, kuma Firaministan an tabbatar da cewa zai yi jawabin shi ne a ranar 27 a wannan wata da muke ciki, domin wannan babban taro manya-manyan ƙasashen duniya ne, ko kuma mu ce duk wata ƙasa ta duniya ta halarci wannan taro. Don haka ne aka tsara kowanne shugabanni akwai ranar da za su gudanar da jawabinsu. Don haka aka tabbatar da cewa Firaministan ƙasar Nijar za su yi jawabin shi ne a ranar 27 ga wannan wata. Ya samu rakiyar da Firaminista daban-daban daga cikin ƙasar Nijar, ya samu rakiyar Bakary Yaou Sangare da kuma wasu makarrabai, wanda tuni dai Firaministan ya gana da wasu manya-manyan mutane.
Wanda suke cikin wannan babbar ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda sun tabbatar mai da cewa za su goya ma ƙasar Nijar baya domin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, domin kawar da duk wasu 'yan ta'adda da suke addaba wa'innan ƙasashe namu na Sahel. Za ka iya gaya mana ra'ayinka kai da kake sauraron wannan rahoto, wa'inne batutuwa ne kake fatan cewa ƙasar Nijar ta taɓo su a wajen wannan babban taro da aka gudanar? Akwai abubuwa da dama wanda suke ci ma al'ummar ƙasar Nijar tuwo a ƙwarya. Ya kamata a ce gwamnatin ƙasar Nijar ta taɓo wa'innan jawabai a wajen wannan taro, duk da cewa taro ne wanda manya-manyan ƙasashen duniya a duk lokacin da aka yi wata magana, idan dai akwai ƙasar da take gudanar da wannan aikin, to akwai wakilinta ko kuma akwai shugabanta, don domin cewa manya-manyan ƙasashe su Macron suna ƙasa. Manya-manyan ƙasashe na duniya shugabanninsu suna a wajen wannan taro, don haka kar da ka manta.